Wajen ba ku.
Babu yaro, babu babba, babu mace, babu duk wanda ya yarda da Allah shi ne abin bautarsa, Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi ne manzonsa. Wannan lokaci ne da ya kamata ya nuna farin cikinsa da kuma sanin abin da Allah ya dora masa na ibada. Azumi ibada ne mai daraja, kuma Allah ya shar'anta mana don mu samu takawa, mu samu kusanci zuwa gare shi subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya ce, "Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun." To wannan taqawa, 'yan uwa, ba ta zuwa a arha hakan nan. Kada mutum ya zoli kansa da cewa ai shi bai ci ba, bai sha ba, saboda haka yayi azumi, amma ya zauna yana zagi, yana faɗa, yana batanci, yana cin naman mutane da annamimanci. Lalle ne mu kula da harsunan mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana muhimmancin harshe. Wannan ita ce aba da za ta jefa mutum cikin halaka ko kuma ta kai shi tudun na tsira. Allah ya sa harsunan mu zama dalili na samun tsira wajen yawan ambaton Allah da karatun Alkur'ani da umarni da aikata alkhairi da kuma hani daga munanan ayyuka. Muna kira ga masu wadata, wannan lokacin ku ne. Sahabbai ma sun kai kuka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce, "Zahaba ahlud duthuri bil ujur, yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim." Wato ma'abota dukiya sun tafi da lada mai yawa, suna sallah kamar yadda mu talakawa muke sallah, suna azumi kamar yadda mu talakawa muke azumi, amma kuma suna sadaka da wato rariyar abin da Allah ya ba su, bayan sun biya bukatun su suna sadaka da dukiyarsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarshe ce, wannan ai falala ce daga Allah, yana ba da ita ga wanda ya so. Ya kai mai wadata, lokaci ya zo daga zaka buɗe aljihunka, ka je ka kwakulo abin da ke ƙarƙashin ƙasa da ka binne, ko wanda yake cikin account, ko wanda yake cikin store inda ka ɓoye ba wanda ya sani sai kai sai Allah. To ka je ka kwakulo, ka ciyar da bayin Allah mabukata. Muna da mabukata da yawa, marayu, mata da suka rasa mazajensu, tsoffi da kuma gajiyayyu da marasa lafiya. Akwai lokacin da wato buƙatar haka za ta tsananta, to babu lokaci kamar irin wannan, wanda rayuwa ta yi tsada ga mutane. Mutum zai yi awa 24 bai ci abinci ba san sau ɗaya, wani ma sai ya haɗa kwana 2 sannan ya ci sau ɗaya. Wannan in ba Allah ba, waye zai riƙe mutane? To yanzu lokaci yayi da za a dage a ciyar da bayin Allah da abin da ya sawwaka. Wallahi da mun san ladan da Allah yake tanadawa, to da mun yi duk abin da za mu iya yi, mu ga cikin waɗanda za su ciyar, ba waɗanda za a ciyar da su ba. Mu ga cikin, wato mun zama cikin masu bayarwa, ba waɗanda za a ba su ba. Amma Allah shi ya zaɓi mutane ya ba su wato matsayi iri-iri. Wani ya zama shugaba, wani ya zama malami, wani ya zama mai kuɗi, wani ya zama mara lafiya, wani ya zama talaka, wani ya zama fakiri miskini. Ga sunan dai, Allah shi ke wato raba baiwansa, duka kyauta ne daga gare shi. Wanda ya yarda, yarda Allah ta tabbata a gare shi, wanda ya fishi, fishin Allah ya tabbata a gare shi. Saboda haka ƴan uwa, mu ribanci wa'annan lokuta da yawan karatun Alqur'ani, da yawan azkar, da yawan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yin addu'a. Ƙasar mu, mu dinga addu'a Allah ya wanzar da ƙasar mu lafiya. Mun sani a wa'annan kwanaki, watanni 3 daga Disamba 1 zuwa yanzu, al'amura na tashin hankali sun fara ƙaruwa, musamman a nan jihar Borno, a sassa-sassa daban-daban. Mai yiwuwa kun lura ko ba ku lura ba, amma duk wanda ya mayar da hankali zai gane abubuwa ne da ake tsarawa ana tafiya da su. Ya zama jinannakin mutane da su ake kasuwanci. Ba wanda zai yi irin wannan abun don ya ce aljanna yake nema. Ba wanda zai fito cikin al'umma ya ce ni na je na zubar da jini don ku zaɓe ni. Ba wanda zai yi haka. Amma su sun san abin da suke yi, Allah kuma ya san abin da suke yi. Inna rabbaka labil mirsad. Allah yana madakata, yana jiran kowa, da kai da ka ci naman, da kai da ka sa aka zubar da jinin, da kai da ka ci kuɗin zubar da jinin, da kai da ka rufa asiri aka yi, da kai da ka kawo makamin, da mu da ku duk za mu tsaya gaban Allah. Kuma duk wanda ya zubar da jinin bayin Allah, Allah ka yi masa yadda ya yi wa bayinka. Kuma waɗanda suka yi wa wani gawa da muka gani, da yawan ku sun gani, wani mutum ya rasu an binne shi, sai aka zo aka cire gawan, aka je aka farke cikinsa, aka cire wasu abubuwa a jikinsa. Maimakon su sake mayar da shi su binne shi, suka ja gawan suka je suka jefa shi a cikin ruwa. Gashi gawa a kife a cikin ruwa da likafani a jiki. Ya Allah, ina roƙonka, ina tawassuli da wannan azumi na da nake yi a yau, ina kuma tawassuli da azumin musulmai na yau. Ya Allah, duk wanda ke da hannu a cikin wannan tozartar da gawan bawanka, Allah ka yi wa gawansa yadda ya yi wa bawanka.
Ba zancen Allah ya shiryar da ku, ba za mu yi addu'a ba, ganin damansa ne in ya so ya shiryar da ku, amma a addu'an mu ba za ku shiryo ba. Abin da kuke yi ya kai inda ya kai. Kun kashe mai rai ba ku bari ba, an ya mutu, ‘yan uwansa sun zo sun binne gawa, Allah ya tsakarta shi, summa amatahu fa aqbara. Sannan ku zo ku cire gawa, a je a cire gangan jiki, a cire wasu abubuwa don ku je ku yi tsafi da su. Ya Allah, ina roƙonka a wannan majalisi, duk wanda yake da alaƙa da wannan jini ko wannan tsoka na bawanka da aka cire, ya Allah, duk abin da yake nema a duniya kar ka bashi, ya Allah. Allah, kar ka kashe shi sai ka kunyata shi, ya Allah. Duk wanda yake taba jinin dan adam ko jikin dan adam, ya Allah, kai ne mai izza mai buwaya, ya Allah, ka kunyata shi. Allah, kar ka ba su nasara. Allah, kar ka ba su sa'a. Duk wanda kuma yake kiyaye jinin bayinka, Allah, ka bashi kariya. Duk wanda yake ƙoƙari ya ga al'umma sun tsira, Allah, ka tsirar da shi. Duk wanda yake so ƙasa ta zauna lafiya, Allah, ka zaunar da shi lafiya. Duk wanda yake neman tayar da hankalin al'umma a dukiyarsa, a mulkinsa, a fasaharsa, a makaminsa, a sihirinsa, Allah, ka mayar da kaidinsa a kansa. Allah, kar ka bashi nasara. Wannan buɗi ne, saura kuma yana ga Allah. Allah muke roƙa ya dace da mu ga dukkan alkhairi. A yau za mu fara karatu a cikin Suratul Baqara, wanda muna ciki tukun muka tsaya, kuma muna gode wa Allah. Kamar sauran lokuta, wannan darasi na tafsiri akwai ƴan uwa da yawa da suka ɗauki ɗawainiya na wato gabatar da wannan darasi a wato tashoshi na gidajen rediyo da kuma gidajen talabijin, ba na cikin garin Maiduguri kadai ba, har da wajen wato jihar Borno. Akwai ƴan uwa da suke ɗaukan ɗawainiya na a yada wannan darussa. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi, muna roƙon Allah ya biya su. Mai yiwuwa in ba mu kama sunansu a yanzu ba dai, a ƙarshe zai yiwu mu kama sunansu, duk da cewa ba sa so, don mutane su yi koyi da su. Ba wai sun fi mutane da wani abu ba ne, a son alkhairi ne da su, shi yasa suka yi. Kuma irin su masu son alkhairin suna da yawa, su ma muna jiran su aikata irin yadda su wa'annan ɗin suke aikatawa. Allah ya dace da mu ga dukkan alkhairi. Malaman mu da suke riga mu gidan gaskiya, muna roƙon Allah ya gafarta musu. Akwai daga cikin malaman mu waɗanda ba su da lafiya, a Sheikh Muhammad Abubakar Kacalla bai da lafiya, yana kwance a asibiti, muna roƙon Allah ya ba shi lafiya. Akwai wanda suka riga mu gidan gaskiya kuma Allah ya gafarta musu. Ɗaya daga cikin dattawa na gari wanda kuma ya yi hidima aiki a sunna a shekaru aru aru, Alhaji Inuwa Bike, Allah ya gafarta masa, Allah ya sanya kabarinsa. Lokacin da Allah ya masa rasuwa mu ban magari, amma dai mun isar da addu'a, Allah ya gafarta masa, Allah ya sanya kabarinsa, Allah ya albarkaci abin da ya bari da shi da sauran musulmai da suka riga mu gidan gaskiya. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم. علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه واعلموا أن الله غفور حليم.
Allahu jallat qudratuhu yana cewa wala junaha alaikum, kuma babu laihi akan ku ya ku al'umma, fi ma arrabtum bihi, cikin abin da kuka bijirar, min khitbatin nisa'i, wajen neman aure daga mata, aw aknantum fi anfusikum, ko kuma dai kuka ɓoye wannan wato neman a cikin zukatanku. Alim Allahu, Allah maɗaukaki ya san cewa annakum, cewa lalle ku, satazkurunahunna, lalle da sannu za ku ambace su, za ku yi magana, ku fito da abin da ke cikin zukatanku. Walakin la tuwa'iduhunna sirran, face dai Allah yana hana ku kada ku dinga wato alkawari tsakaninku da su a asirce da cewa za ku nemi auren su, illa an taqulu qawlan ma'rufa, sai dai ku faɗi magana wacce take sananniya, cewa eh, za a fahimta ga abin da kuke nufi cikin maganar. Wala ta'zimu uqdatan nikahi, da dai kada ku kulla wato azama na daura auren. Azmu shine mutum ya yanke cewa eh, zai yi kaza tabbas.
Uqdatun nikah shine kulla igiyar aure, hatta yablugha alkitabu ajala, har sai wannan abin da Allah ya rubuta ya kai ajalinsa, shine iddan da mace da mijinta ya rasu take zama na takaba. Wa alamu, kusan cewa anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum, Allah maɗaukaki yana sane da abin da ke cikin zukatanku, fahdharuhu, ta ku kiyaye shi, ku kiyaye Allah, kada ku fito da abin da ya hana ku fitarwa. Wa alamu, kusan cewa anna Allah, lalle shi Allah, ghafurun, mai yawan gafara ne, halimun, Allah shi mai haƙuri ne, yana jinkirta sakayya ga wanda ya cancanta ko zai gyara. Wannan ayar ta zo bayan ayar wato iddar mace a gidan mijinta bayan rasuwar miji. Mun karanta walladina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwaja yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Mace idan mijinta ya rasu za ta yi takaba na wata 4 da kwana 10. Ban sani ba ko mun yi magana a wancan lokacin, amma akwai wata aƙida da ta fara bulla ta raba iddar mace na wata 4 da kwana 10 zuwa kashi biyu. Wato wai kwana 40 na farko ɗin wai shine takaba, wata 3 da kwana 10 ɗin wai shine idda. Sai su ce mace a kwana 40 ɗin nan ba za ta fita ba, ba za ta yi kwalliya ba, ba za ta yi kaza ba. Amma sai su ce kuma a wata 3 da kwana 10 nan to tana daidai da wacce aka saka, saboda haka za ta yi tafiyar da ta bukatanta, ta yi biki, ta yi awane ne, ta yi kwalliya. Wannan ba addini ne ya karantar ba, wannan wahayin shaidan ne. Don addinin musulunci bai raba idda ta mutuwar miji ba, daga ran da aka ce mijin mace ya rasu har zuwa wata 4 da kwana 8 da 9 da har cikon 10 babu bambanci. Ba wani da aka hana ta ran da mijin ya rasu aka halatta mata gobe za ta fita daga idda. A lura da wannan, idda doka ce daga Allah, kuma sabawa irin wannan din wallahi ba ƙaramin bala'i ba ne. Mutane suna ɗaukar wasu abubuwa, laifuka manya-manya da suke haka na zahiri na zunubi, suke ganin shine laifin da zai jawo bala'i. Irin wannan ba shi ba ne, wallahi zai jawo. Inda ba zai jawo ba, Allah ba zai saukar da nassin Qur'ani akai ba. Annabi alaihi salatu wassalam ba zai karantar da al'umma ga yadda ya kamata a yi ba hadisinsa. Saboda haka a nan Allah ya ce wala junaha alaikum, idan mutum ya mutu ya bar matarsa, mace tana cikin takaba, ba mamaki a cikin abokan mutumin, ba mamaki a cikin 'yan takaran da da suka yi takara da mijin wajen neman auren amma ba su samu ba, suna iya su bujiro, to ni fa ina nan fa ina jira, dama an kada ni, to amma yanzu ga ni na taho. Irin wannan zai iya faruwa. Zuciyar ɗan adam tana da gaggawan bayyana abin da ke so, ko kuwa? Sai Allah ya ce to babu laifi a gare ku, wala junaha alaikum fi ma arradtum, cikin abin da kuka yi at-ta'rid. At-ta'rid shine at-talwih, at-talmih. Zaka kawo kalaman zahiru ghayr al-maqsud, zahirin maganan ba shi ake nufi ba, amma mai lura zai gane. Mutum ne matarsa ta rasu, mace mijinta ya rasu, kai abokin mijin ne, kai makoci ne, kai wane ne, sai kana da ra'ayin wannan matar in ta gama idda kana so ka aure ta, to ka ɓoye wannan a zuciyarka, kai ka fitar. In za ka yi magana, sai dai ka yi magana daga nesa, kai da wani abokinka ko wani daban, wannan fa ina ganin in ta gama idda kamar zan aure ta. Wannan a gefe kai, kai ya zo kunninta. Amma da ita da za ka aura, kake fatan ka aure ta, to sai dai ka yi ta'arif, ka nuna mata cewa in Allah ya da ba za ku tozarta ba. Mata suna da wato wadda baka yi ba tana ganewa, balle ka yi. Ba laifi ba ne ta gane din, amma a yi azaman shi ne ba a so. Ka ce ai irin ki ai ba za ki rasa miji ba, ke dai ki gama iddan ki. Kaga an gane. Ko ka yaba wa wani girkinta, ai lokacin da muke zuwa ma in kin yi girki, wallahi ko na gidana ba na jin daɗin sa kamar yadda nake jin daɗin. Za ta ji cewa to kaga za ta kintsa. Ba laifi ita ma kafin ta gama iddan tana iya ta yi abinci ta aika maka tun da kaya ba. Ita ma ta yi ta'arid kenan. Don ta'arid yana zama daga dukkan sassa. Miji kamar yadda zai ta'arid, haka matar ma za ta yi ta'arid. To ba a so a fito da wannan abin karara. Wasu malaman tafsiri suna kawo har suna fito da kalafazin inni fiki laraghibun. Kaga wannan ka fito da magana ba, ni kam ina ƙaunar ki ko ina son, ko kuma ai man yajidu mithlaki, Wa zai samu irin ki kuwa? Kaga wannan zahiri ne. Amma dai duk da haka malaman tafsiri sun nuna daga cikin afari wannan yana daga ciki. Ka yi dai ishara ko duk sati ko duk wata ko duk sallah kana musu wasu alkhairai dai, ko ƴaƴanta ka yi musu alkhairi, za ka samu gurbi a cikin zuciyarta. Ko wannan babu laifi. Fima arradtu bihi min khitbatin nisa'i, min khitbatin nisa bi kasri al-kha shine zance na neman aure. Khitba, magana da za a yi takaitatta akan neman aure ita ce khitba. Amma kace khutba shine wato khutba wanda aka sani, wato magana ce cikakkiya, tana da mafara, tana da ƙarshe, kuma tana da bayanai a ciki, kamar khutba na juma'a, kamar wa'azi, wannan ana ce da su khutba. Amma khitba shi wato neman aure. Akwai kuma khat, al-khatb. Al-khatb shine ash-sha'n, al-amru al-jalal, kamar a ce qala fama khatbukum ayyuhal mursal, menene sha'aninku, menene lamarin ku? To amma khitbatun nisa neman aure da mutum zai, babu laifi mutum wato yayi ta'arif cikin neman aure ba tare da fitowa ba. Addinin musulunci ya nuna mana wajen neman aure akwai hanyar da ake bi. Samari ko masu neman aure yanzu ya kamata ku gyara. Yayin da aka tashi neman aure, ba sai ka je ka gwada ba, ba sai ka je ka yi wasu abubuwa ba. A'a, in kana son mace da aure a sunna, to ka nemi iyayenta. Yar waye, ina iyayenta, ina danginta, ka bincika, kar a yi gaggawa. Yau da yawa kuskuren da ake samari shine da ka ga mace, ƙirarta na wajen nan shi zai burge ka. A'a, ƙiran nan akwai shi a jikin kowace mace. Ɗabi'u kyawawa, ladabi, iya girki, kalmomi masu kyawu, wa'annan su ake nema tare da mace. Saboda haka kar ka yi gaggawa, ka nemi aure ta hannun iyayenta. Su wane ne iyayenta? Su baka izini. Amma babu laifi ko iyayen ba su sani ba, idan aka gaya maka ga wacce kaza, ka ganta gani na ita ma bata sani ba. Ko kuwa hadisin Jabir, ko ita ma bata sani ba. Jabir radiyallahu anhu ya ji hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idan mutum yana son aure, to idan zai iya ya ga matar ta yadda zai wato za ta burge shi, aure ta ya gani. Jabir da ya so mata, sai ya zo, matar tana zuwa ɗiba ruwa a rijiya tana dawowa gida. Sai Jabir ya je ɓuya a bayan bishiya, ya ganta tana tafiya. Kaga a lokacin nan tana normal ɗabi'anta ne, amma da ya ce ya zo zance ne ko zai aure ta, kaga za ta yi kwalliya inda ƙazama ce, za ta natsu inda ba natsatsiya ba ce. To Jabir yana kallo, sai wani ya ce shi, "Ah, kai sahabin manzon Allah, ka fake a bayan bishiya kana kallon mace?" Ya ce haka annabi ya gaya mana, in kana son mace da aure ka fake ka kalle ta, in ta yi maka ka nemi aurenta. To haka shi Jabir yayi. To babu lahi ka san ya take, sannan ka san asalinta. Sanin asali yana da muhimmanci, don kar ka je ka faɗa wani wurin da bayan an ɗaura auren za ka yi nadama. Haka kuma wajen iyaye da kuke aurar da ya, ku san asalin wanda zai nemi auren ‘yarku. Ba haka kawai ba ne mutum ya zo neman aure, ‘ya'ya sun cika muku gida, bari mu bayar kowa ya ma ya tafi. Ya zo sati ɗaya kawai an yi magana shikenan abubuwa an tafi. Bayan an yi aure ashe ɗan 419 ne, ashe kaza ne, ashe kaza ne. Sai a ce to ai ba mu sani ba, ai da ta zo ne, ai da kaza ne. Saboda haka yayin da ake neman aure a tabbatar da cewa an kiyaye abin da addini yake nema a tabbatar. Wala junaha alaikum bima aradtum bihi min khitbati nisa'i aw aknantum fi anfusikum, ko kuma ku ɓoye a cikin zukatanku, ku yi shiru ba ku yi magana ba, Allah yana sane. Sai Allah madaukake ce alim Allahu, haka ne, alim Allahu annakum satadhkurunahun. Allah maɗaukaki ya san cewa lalle ku za ku ambace su, za ku fito da abin da ke cikin wato zukatanku. Shi yasa bai hana ku ta'arid din ba, kar abin ya cika muku ciki yayi yawa. In ka yi dan ta'arid din, ita ma ta dan fahimta, kaga ka samu dan relief, sai ka yi sauƙi, sai ka jira lokacin da ta gama idda kuma sai ka fito da abin da zaka fito da shi. Sai Allah yake cewa alim Allahu annakum satadhkurunahunna walakin la tuwa'iduhunna sirra, amma dai kada ku yi alkawari da su a asirce. Muwa'ada sirran ɗin nan malamai suka ce wato shine mutum yayi wasu maganganu na soyayya da mace.
Ka yi ta'aridi, ka ce ai ita bai kamata a ce ta rasa miji ba, ai ita kaza, ai shikenan ka tsaya a nan. Kar ka zo kuma ka shigo da wasu maganganu. Muwa'ada sirran, wato shine ku yi maganganu na soyayya a asirce, maganganun da idan aka ji ana jin kunyan jin su. Ka yi maganar da a ko'ina za ka iya ka faɗa, in an ce kai ka faɗa ba ka saukar da kanka. Irin wannan shine ta'arid ɗin da ake so. Tunda Allah ya ce wala junaha alaikum fima arradtum bihi min khitbatin nisa, sai kuma ya ce walakin la tuwa'iduhunna sirran. Kenan wannan wani abu ne, wancan ma wani abu ne. Wasu malaman suka ce walakin la tuwa'iduhunna sirran, akwai takdirin sa, walakin la tuwa'iduhunna nikahan sirran, kar ku yi musu alƙawarin aure a asirce. Ka zo ka kawo zan baki sadaki kaza, ga gidan da zan aje, ka tura mata hoton gida, ka tura mata kayan da ka saya, waye duk kai ka kintsa, kawai ana jira ta fita. Wannan haramun ne. Ka ƙyale ta a yadda take. In uwa kullum muna jan hankali, matar mutum fa kabarinsa, in ji Bahaushe ko? To wannan ba Bahaushe ba ne ya faɗa, matar mutum matarsa ce, addini ne ya faɗa. Ma'ana kabarinsa ɗin da ake faɗa, ba wanda zai shiga kabarinka sai kai, ko? To haka kuma ba wanda zai aure matarka sai kai. In mace ɗaya ku 10 za ku aure ta, sai kun aure ta. Ko kana musu? In Allah ya hukunta haka za a yi. To me yana tashin hankali? Mijinta fa ba da zaɓin sa ya mutu ya barta ba. Kai da kake gaggawa yanzu, kai ma za ka iya ka mutu ka barta, ma ba ka yi auren ba. Mai yiwuwa kuma za ka yi auren ta ɗin ba a jima ba ka mutu. Saboda haka ba abin gaggawa. Allah ce la tuwa'iduhunna sirran, kada ku yi wasu maganganu da su a asirce na cewa za ku kulla auren. Wasu ma har da kulla auren a asirce, wasu ma har da ayyuka na alfasha a asirce kafin ma a zo ɗaurin auren. Wannan wani irin aure ne? Mace mijinta ya rasu, tana cikin takaba, ka zo ka yi zina da ita, kuma ka zo ka aure ta. Wannan duka bin son zuciya ne, ba tare da an lura da muna da ƙarshe ba. Allah ce walakin la tu'iduna sirran illa an taqulu qawlan ma'rufa, sai dai ku faɗi magana wacce take sananniya, la yastahi minhu ahadun inda dhikrihi, ba wanda zai ji kunyan jin wannan magana idan aka ji shi. Magana ce sananniya zaka faɗa, wannan babu laifi. Sai Allah ya ce wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugha alkitabu ajala, da dai kada ku kulla azama, wala ta'zimu, kada ku yi azama na uqdatan nikahi, kulla igiyar auren. Uqda shine kulli, kaga ciniki da su aure da su wasu alƙawarruka kullawa ake yi, amma shi da baki ake kullawa, amma sauran abubuwa na kullawa ɗauri ake yi, kamar ɗaurin igiya. To wala ta'zimu uqdatan nikah, kada ku yi azama na ɗaura auren, ku yi maganar sadaki, ku yi maganar lokacin aure, ku yi komai, kuna jira dai kawai tana fita daga takaba, shikenan sai a ce ai auren ta gobe. To kaga kenan an shirya kafin ta fita kenan, tunda tana fita aka daura auren. Amma in dama an sani ne, kamar yayi ta'aridin ne ko bai ta'aridin ba, sai yau ta gama ta kabanta ta fita, washe gari wani ya zo ya ce ni ina son ki, dama ya san ta ta san shi, haka tunda kana so na ai ba wani abu, kai ni ma na yadda, bismillah, aka yi aure washe gari, babu laifi. Amma idan aka yi azuma uqdat nikahi din kafin nan, sai bayan idda aka daura aure, ba za mu ce babu auren ba, amma an aikata haram. Wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugha alkitabu ajala. Allah madaukake ce wa'lamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum, ku sani Allah ya san abin da ke cikin zukatanku, min al-maili ilayhinna qabla al-ajali, na karkata ga matar kafin lokacin yayi. Ai sai ka karkata kafin ka je ga wancan matakin. Sai Allah ya fahdharuhu, ku kiyaye Allah. Duk abin da kake so ka ɓoye, in ba Allah ne ya shar'anta maka ka bayyana shi ba, boyewan Allah zai sa maka albarka ciki don ka bi umarninsa. Allah ya ce wa'lamu, ku sani ya ku al'umma, anna Allah ghafurun, lalle shi Allah mai yawan gafara ne ga wanda bai kulla azaman aure ba kafin lokacin. Rahimu, sannan mai jin kai ne gare shi. Halimun, na'am, halimun, Allah mai haƙuri ne, ba zai gaggautar da ukuba ba ga wanda ya shishigi ya fitar da wani abu ga abin da aka hana. Na'am.
لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير.
Allahu jallat qudratu ya ce la junaha alaikum, babu laihi akan ku ya ku al'umma, in tallaqtumun nisa, idan kuka saki mata bayan an daura aure sai mutum ya saki matarsa, ma lam tamassuhunna, matuƙar ba ku shafe su ba, ma'ana sunna ba ta hada ku ba, aw tafridu lahunna farida, ko kuma matuƙar ba ku yanke musu sadaki ba, tafridu lahunna farida, ba ku yanke musu abin da za ku ba su na sadaki ba, babu laihi akan ku a wannan lokaci. Wa mati'uhunna, ku jiyar da su wani daɗi, alal musi'in qadaruhu, wanda yake cikin yalwa gwargwadon ƙarfinsa, wa alal muqtiri qadaruhu, haka nan wanda yake cikin kunci ma gwargwadon ƙarfinsa, mata an bil ma'ruf, wannan jiyar da su daɗi ne ta hanya kyakkyawa sananniya a shar'ance. Wannan kuma hakkan alal muhsinina, haƙƙi ne akan bayin Allah masu kyautatawa. Allah ya ce la junaha alaikum, babu laifi akan ku. Wato idan aka ce la junaha alaikum, abu ne wanda da ana jin akwai kunci ko akwai laifi, sai Allah ya kawar da wannan ɗan, amma ba wai zargi ake yi ba, kamar yadda Allah ya ce inna safa wal marwata min sha'irillah faman hajja al baita aw itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Wannan Allah yana kore wani abu ne da ke cikin zukatan mutane na shakkun ko akwai laifi, Allah ke korewa. To nan ma Allah ya ce babu laifi in tallaqtumun nisa, in kuka saki mata. Sakin mace larura ce, sai ta kama ake yin ta, ko kuwa? Domin saki yana da hatsari, yana da tarwatsa gida. Muna jan hankalin maza masu saki, ba wai sakin ba ne, a duba abin da zai biyo bayan saki. Kai in kana ganin in ka saka za ka hakura, shin ‘ya'yanka za su jure wa wahalar da za su sha? Za su jure wa kaskancin da za su gani a gaban matarka wacce ba ita ta haife su ba don ba ta da imani, ko kuma a gaban mijin da ya aure ta wanda ba ruwan shi da tausayinsu, ko kuma a gidan an bar su a gidan kakanni suna wahala. Bai wuce wata ɗaya da wani abu ba muka ga wasu yara guda biyu, yara ne ƙanana, shekarunsu ɗaya bai wuce 11 ba, ɗaya bai wuce 13 ba, suna shan solution, almajirai ne kuma da sifar almajirai, suna shan solution. Muka gani ana maganan na mai da hankali na wajen, sai ake tambayan su, yaran nan ba su da kowa a garin nan. Shi ɗayan aka ce daga ina kake? Ya ce daga Cameroon aka kawo shi. Ba karatu yake ba, ba wata tsangayar da aka haɗa shi da ita. Ana tambayansa to yaya, me yasa aka kawo ka nan? Ya ce babansa da mamansa sun rabu, mamar kuma sai ta yi aure, ta bar shi a wajen kaka, ba kulawa. Ana ganin zamansa ɗawainiya ne, sai aka jeho shi Borno da yake bola ce. Aka jeho shi nan, ba abin da yake yi. In ka ga cikin datti za ka ce almajiri ne, ka ba shi sadaka, amma ga shi solution yake sha. Mutumin da ba da uwa, ba da uba, ba dangi na kusa ko na nesa, ba almajiri yake na karatu ba balle ya samu tarbiyya, ya tashi da shan solution. Kana ganin wannan mutumin me zai zama in ya girma? Shi ɗayan kuma ya ce daga Potiskum aka kawo shi. Ina matsangayan ku? Yace yana Kofan Shehu. Ni na sani a Kofan Shehu akwai tsangaya ne? Yace ana Kofan Shehu. To me yake kawo wannan? Sakin mata ba tare da tunani ba. Kuma Allah ya saka wa matan da in aka sake su ko in mazajen su suka mutu, suna haƙura su tarbiyyantar da 'ya'yansu Ba tare da sun yi gaggawan aure ba, don kar 'ya'yansu su tozarta. Saboda haka saki in ya kama za a yi, tunda Allah ya shar'anta, amma ba abin so ba ne fa, saboda irin abubuwan da za su kawo. Shi yasa a nan ya ce la junaha alaikum in tallaqtum an-nisaa, in kuka saki mata, ma lam tamassuhunna, matuƙar ba ku shafe su ba, ma'ana ba a halattar da sadaki ba, ba a yi dukuli da su ba, ka yi auren ka saka. Me yasa ka saka? Wannan kai ka sani. Ta yiwu ka ɗauka wacce ce, ashe ba ita bace. Ta yiwu kana jiran wani abin ka zai zo, ashe bai zo ba. Ta yiwu kai ka sani, ko ita ce dai tace ka sake ta, ko ta faɗi wasu kalmomi akan ka ko akan iyayenka, sai ka ce to wannan tun bata zo gidana ba tana haka, ni na fasa auren. To ai tunda an kulla auren babu zancen fasawa, sai dai sai ka sake ta. To babu laifi, ba kai laifi ba, in dai ba ta tsafi kai ba. Da ka aure ta aka ce ai wannan mijinta da ya rasu ai ita ta kashe shi. Ta yaya? Ai tana da farar kafa. Wacce ai mijinta da ya sake ta ai talauci yayi, duk kuɗinsa ya salwanta, ya ga uwar bari ya sake ta. To kai ma an ka aure ta zaka talauce. A in haka ne bari in sake ta bayan ka aura. To kaga ba don Allah aka yi ba, canfi aka yi, haramun. Wannan kai laifi. Amma in ba wannan ba, babu laifi idan mutum ya saki mace ba tare da an yi dukhuli ba. Ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida, kuma ko kuma ba ku ambata musu sadaki ba. Idan da aka saki mace an ambaci sadaki, Allah me ya ce a wajen? Fa nisfu ma faradtum, ko gashi nan zai zo a gaba. In wa in talaqtumna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna fariida, kun ambaci sadaki, to rabin sadaki za a bata. Amma ba ambaci sadaki ba, me za a yi? Shikenan a kyautata mata. Sai ne Allah ke cewa wa mati'uhunna, ku jiyar da su daɗi, a min malikum, wato daga dukiyarku za ku je da su daɗi. Me yasa? Jabran lil wahsha, wato za a ɗaure wannan kawaici ko kaɗaita da zai same ta. Ita da take cewa ta samu miji, ta yi aure, za ta tare, ta yi lalle, ta yi kwalliya, ta yi wannan, ta yi kitso, ta yi wane ne, kwatsam aka ce an sake ki, ya za ta ji? Ba daɗi. Amma da aka sake ta sai aka haɗa mata kaya na musamman, ko duk kayan da ya tanada ya bata. Ga duk in sadakinta 50,000 ne, to tunda an sake ki ga 100,000, ta yi haƙuri. Kaga za ta ɗan, duk da cewa dai ita kai take so ba kuɗinka ba, ko kuwa kamar yadda ake cewa Alhassan bin Ali radiyallahu anhuma ya saki matarsa, ya saki wata mata da ya aura. To da ya sake ta sai ya bata, wato aka ce ya bata wajen dirhami 10,000. Da ya bata sai ta ce mata'un qalilin min habibin mufarriqin, abin jiyarwa ne ɗan kaɗan a wajen masoyi wanda zai rabu da ni. Ita tana son shi, shine bai son ta. Amma kaga 10,000 aka bata, amma tana cewa mata'un qalil. Me yasa? Saboda ita ba kuɗin take so ba, shi take so. Saboda haka yayin da mutum ya saki mace, ya kamata ya yi mata jabir na wannan ƙasar nata, ta samu karaya a zuciya. Ko da ta ce a sake ta ma aka sake ta, balle kuma wadda ba ta ce a sake ta ba aka sake ta. Shine Allah ke cewa mati'uhunna, ku je da su daɗi, alal musi'i qadaruhu, wanda yake da halin wadata. Al musi'i shine al ghani, gurgurun karfinsa, wanda zai je ba da sadaki 500,000, miliyan 1, ya ba da sadaki miliyan 1, shi kuma miliyoniya ne. In ya sake ta sai bata miliyan 5 ko miliyan 10. Kaga za ta ji daɗi, za ta ce ai gara ma da ya sake ta ɗin. Wata kenan, wata kenan, ba kowa ba. To shine mai walwa gurgurun karfinsa. Wa alal muqtiri qadaruhu, haka nan wanda yake cikin kunci kuma gurgurun karfinsa shi ma. Ka ba da sadaki 100,000 ko 50,000, sai abun bai yi ba ka sake ta, sai ka kulla wani 20,000 ko turmi a tumba uku ko huɗu, sai ka ce to ga wannan ka bata ta yi haƙuri saboda auren bai yi ba, ta kwantar da zuciyarta, Allah ya bata wanda ya dace da ita. Wannan shine wa alal muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf. Wannan jiyar da daɗi ne da za su ta hanya kyakkyawa. Wannan ƙarfafa wannan bayani ne. Allah ya ce ku je da su wannan daɗin haqqan alal muhsinina, wannan haƙƙi ne tabbatacce akan bayin Allah masu kyautatawa, almu'minina, wato masu imani.
Wacce aka sake ta ba ambaci sadaki ba, ita yadda ita daɗi kawai za a yi. Amma wanda aka ambaci sadaki, kamar da za mu ji ayar gaba, ita ce za a bata wato rabin wato sadaki. Na Allah madaukake ce wa in talaqtumuhunna, kuma idan kuka saki matan nan, min qabli an tamassuhunna, gabanin ku wato ku shafe su, ma'ana kafin sunna ta hada ku daga mujama'a. Wannan sulubi ne na alqur'ani, ladabi na alqur'ani. Ha, ba a kiran kalmar saduwa kai tsaye karara, a'a, malam tamassuhunna ko falamma tagashaha, ha, ko kuma wa qad afda ba'dukum ila ba'd, ko aw lamastum nisa, ga sunan. Sai ce wa qad farad min qabli an tamassuhunna, gabanin abu ya hada ku, alhali wa qad faradtum lahunna farida, kun ambata musu sadaki. Faradtum ay sammaytum lahunna mahran muqaddara, sadaki yadda wato kayyadadde kun yanke. Ga wannan lokacin ka sake ta, ita tana tsammanin zaka ba ta sadaki 200,000. To ka ce ka sake ta, alhali ma ka bayar da sadakin ko, shikenan sai ka ce to yanzu auren nan ba zai yi ba, na sake ki, ba ni rabin sadakin, ki riƙe rabin, shine hakkin ki, Allah ne baki. Allah ya ce fa nisu ma faradtu, rabin sadaki zaka ba su. Amma dai tare da haka sai Allah ya ce illa an ya'funa, sai dai in su suka yafe, ai almutallaqat an azwajihinna fala yutalibunahum bi shay'in. Matan da aka sake su din suka yafe wa mazajen su, ba su nemi komai ba. A 200,000 ka ki riƙe ɗarin, kawo ɗarin, na sake ki. A to tunda ni ka sake ni, me zan yi da 100,000? Kamar ga ɗarin na kama bana so. Sai karɓi 200 ka je ka nemi wata kuma an za ka yi din. Shine illa an ya'funa, ko sai in suka yafe su matan da aka saka ɗin. Aw ya'fu alladhi bi yadihi uqdatun nikah, ko kuma dai wanda wato igiyar ƙulla igiyar auren na hannun shi, bi yadihi uqdatun nikah. Wane ne uqdatun nikah ke hannunsa? Huwa zawju, ko domin wanda yake da ikon sakin mace shine wanda yake riƙe da akalar auren, mai riƙe da akalar aure kuma miji. To shine a nan Allah ya ce aw ya'fu alladhi bi yadihi uqdatun nikah wa huwa az-zawju fa yasuqu ilayha al-mahra kamilan, sai ba ta sadakin gaba ɗaya, ce a'a, yanzu na baki 200, to 200 duka na bar miki, duk da rabi ne naki amma rabin ma na bar miki, ki haƙuri ki je ki nemi wani naki. Wannan wato kyautatawa ne daga cikin irin karantarwa da addini ke mana, mu mu'amalanci mata da irin wannan kyakkyawar mu'amala, haka su ma mata su mu'amalanci mazaje da irin wannan kyakkyawar mu'amala. Saboda me ake wannan kyakkyawar mu'amala a rabu lafiya? Saboda a ƙa'idar la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, baka sani ba ko Allah zai sabantar da wani lamari. Bayan ka ce baka so, ka fasa din, ka sake ta, ashe kai ka sake ta ne don akwai wata da dama kana so baka samu ba, shi yasa ka ce in babu wancan din to ko wannan. Da kai koma wajen wancan din, ita kuma tace ai ba ta son ka tunda ka je ka nemi wata. To shikenan, tunda ba ki so na, to bari in koma gidan jiya. Kaga zai faru, ya zo ya ce to dama na sake ki ne saboda wasu dalilai, amma yanzu na dawo. Kaga ita ma za ta karɓe shi hannu biyu tunda har ya bata kuɗin gaba ɗaya, sai fitar da sabon sadaki. To amma ya za a yi ka zauna da mace, ko ma ba ku zauna ba dai, ka ganta kuna ƙaunan juna har aka yi aure, rabuwa ta zo, sai mutum ya zo ya ce zai gallaza mata, har ma ya kulle ɗaki, ya kore ta, ya ɗauki kayan ɗakin nan nashi. Da yawa maza suna yin haka, wanda kuma ba ɗabi'a ba ce na mai daraja, ɗabi'a ce ta 'yan tasha. 'Yan tasha da nake nufi ba wai 'yan gareji wurin masu shiga mota ba. A in an ce 'yan tasha ana nufin mutanen da ba su da kirki, ba su da asali, ba su da mustaqbal. Irin wannan ake cewa 'yan tasha, mutumin da shi ba sana'a yake ba a tashan ba, yana zaman banza, su ne ake cewa 'yan tasha. Ba 'yan tasha nake nufi ba, kan 'yan union su zo su ce malam ka ce mana 'yan tasha. Allah ce illa an ya'funa aw ya'fu alladhi bi yadihi uqdatun nikah. Sai Allah ce wa an ta'fu aqrabu littaqwa. Ku yafe ɗin nan fa shine aqrabu, yafi kusa, littaqwa, da kusa, wato kusa abin nan Allah, tsoron Allah. Aqrabu littaqwa, wannan khitab din ne ana yi ga dukkan mutane. A zahiri zaka kamar mazan ake wa magana, wa an ta'fu, tunda ana magana da maza ne a wannan sigar.
Amma dai tunda an ce illa an ya'funa aw ya'fu alladhi bi yadihi uqdun nikah, kowanne yana da daman yafewa. To an ce ka yafe din shi yafi alkhairi, ko ke ma ki yafe din shi yafi alkhairi. Ke ma tunda an yi aure, sai tunda ban tare ba, me zan yi da kuɗinka? Je ka da kuɗinka, na yafe maka. Shi ma zai ji daɗi. In ma shi bai aure ki ba, in ya ji wani abokin sa yana neman aure ma zai iya kawo miki. Kaga an samu nasara. In ba ki da wani alwali tsayayye ma, shi zai iya tsayawa ya aurar da ke. Kaga an samu nasara. Ko kuma shi din ya yafe, dukkan su sun inganta. Allah ce wala tansawul fadla bainakum, kada ku manta da wannan fifiko da Allah ya sa a tsakaninku. At-tafaddul a nan shine wajen kyautatawa, duk wanda ya kyautatawa shike da fifiko. Amma al-afdaliyya lirrijali, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i ko bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd. Amma a lokacin da namiji shi bai ɗauki matsayinsa ba, ke mace sai ki ɗauki wannan gurbin ki cika masa da irin kyautatawa da zaki yi. Allah ya ce wala tansawul fadla bainakum, kada ku manta da fifikon da ke tsakaninku. Saboda haka wato na'am, inna Allah bima ta'maluna basir. Subhanahu wata'ala shi mai gani ne ga dukkan abin da kuke aikatawa. Anan an rawaito cewa Jubair bin Mut'im radiyallahu anhu wato ya auri wata mace, ya sake ta ba tare da yayi dukuli da ita ba, sai ya cika mata sadakin gaba ɗaya. Sai ce ana ahaqqu bil afwi, ni na fi cancanta in yi ahuwa. Ka gani? Sannan kuma an ambata cewa annahu dakhala ala Sa'ad bin Abi Waqqas. Shi Jubair bin Mut'im radiyallahu an ya shiga wajen sahabi Sa'ad bin Abi Waqqas, fa arada alaihi bintan lahu. Sai wato Jubair ya gabatarwa Sa'ad auren Esther, ya ce ya kai Sa'ad, ga ƴata ka aure ta mana. Shikenan ya yadda ya aure ta. Take ga ƴata ka aure ta, dama sun san juna, a wuri ɗaya suke, shi ya san ƴar, ƴata ka aure ta, uba kuma shi zai aurar da ƴarsa. Sai ya ce na yadda ka auren min, na baka, na karɓa, ga sadaki. Shikenan an gama ba. Idan aka kulla aure, falamma kharaja, yayin da Jubair ya fito, ya fita daga wajen shi, tallaqaha, sai ya sake ta. Wa batha ilaiha bis salati kamilan, sai aka mata sadaki cikakke ba tare da an tauye wani abu ba. Sai ake ce da shi lima tazawwajtaha, me yasa ka aure ta da in har baka so zaka sake ta? Fa qala, ya ce aradaha alayya fa karihtu raddahu, ya gitta min auren yarsa, saboda haka ni kuma na yi in mayar masa in ce ba na so kare ji ba daɗi, shi yasa na karɓi auren kuma na saka ba tare da na yi duhuli ba, kuma na bata sadakinta cikakke. Sai aka ce me yasa ka bata sadakin cikakke? Sai ya ce fa aina al-fadlu, ina falalan, ina fifikon? Allah ya ce wala tansaw al-fadla bainakum. Kaga irin waɗannan mutanen rayuwarsu Qur'ani ake fassarawa. Kaga tafiya dai taku taku, ba sa tallaka karanta ba Qur'ani. Shine Allah ya ba su wannan ɗaukaka, ya dawamar da ambatonsu. Duk lokacin da zaka yi magana akan musulunci, in dai musulunci ne na Alqur'ani da sunna, ba musulunci suna ba na 'yan haya da aka yi hayan su don su ɓata musulunci, kuma kullum ƙara ɓata kansu suke yi da suke cewa ba ruwansu da sunnar annabi. To irin waɗannan mutane da suka karbo alqur'ani, da suka karbo hadisi a wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, idan baka ji karantar wasu ba, ta yaya zaka fahimci Qur'ani? Allah ya dace da mu. Na'am.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Malaman tafsiri da suke lura da munasaba bainal ayat suke cewa Allah ya kawo wannan aya ce hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin, bayan Allah ya ba da umarni na wa'annan dokoki na iddar mata, na kada ku bijiro da neman auren su sai in ajalin iddar ta ƙare, na kuma idan kuka saki mata ba tare da ambaton sadaki ba ga abin da za ku ba su.
Yadda ya kamata ku yi, in kun ambaci sadaki ga abin da ya kamata a yi. Wa'annan dokoki ne, umarni ne wanda suna da nauyi mutum ya kiyaye. To sai Allah ya kawo ayoyi da za su taimaka, abin da in ka yi za ka samu taimakon Allah wajen ganin saukin wa'ancan abubuwan, ka aiwatar da su kamar yadda Allah yake so. Shine sai Allah ya ce hafizu ala salawati, ku kiyaye bisa salloli gaba ɗaya, was salatul wusta, da kuma sallah wacce take alwusta, ko a ce sallar tsakiya, ko a ce sallah wacce take zababbiya mafificiya. Wa qumu lillahi, ku tsaya ga Allah cikin sallolinku, qanitina, kuna masu da'a, masu biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Hafizu ala salawat ma'ana dumu ala ada'iha fi awqatiha, ku dawama wajen gabatar da salloli a cikin lokutan su, ma'a mura'ati ahkamiha, tare da kiyaye hukunce-hukuncen sallolin, min hifzil awqati wal fara'idi was sunani wa ghairiha. Duk wani abin da in ba su sallah ba ta inganta, mutum ya kula da su kafin ya shiga sallah, don in ba haka ba sallah ba za ta yi ba. Ba a sallah kafin lokaci ya shiga, ba a sallah kuma babu tsarki. Shine Allah ya ce ku kiyaye bisa salloli, wannan duka salloli guda biyar sun shiga ciki. Was salatul wusta, salatul wusta ita ce wato sallah, ko dai a ce sallah ta tsakiya. Alwusta wacce take tsakiya tsakanin abu wanda yake nan gefe, wato akwai nan gefe, akwai kuma ga wani a tsakiya. To wacce ce salatul wusta? Wannan malamai sun yi kai kawo akai. Wasu suka ce ita ce sallar asbahi, wasu suka ce azhar, wasu suka ce la'asar, wasu suka ce magariba, wasu suka ce isha'i. Kaga duk farillai sun shiga cikin salatul wusta kenan. Wasu kuma suka ce a salatul wusta ita ce sallar juma'a. Wasu suka ce a salatul wusta akwai salatul khawfi, akwai salatul idain, akwai salatul istisqa, salatul khusuf, su ne salatul wusta. Ku kiyaye farillan salloli, sannan wa'annan da aka zaba ka ce ku kiyaye su ma ku kiyaye su. Malamai sun tafi akan bayani mai ƙarfi, mai girma, mai yawa, wanda duk za a tattaro dai ƙarshe a koma magana ɗaya zuwa biyu. Hadisi ya tabbata kamar yadda muka ji daga Ali ibn Abi Talib radiyallahu an, a lokacin wato Handak ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanka wa sahabbai wuraren da za su tona na ramin Handak din. Kowa yana tonawa, shi ma yana tona nashi, har rana ta faɗi ba su yi la'asar ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga rana ta faɗi, Umar ya zo ya ce ya Rasulullah, ma qittu usalli al-asr hatta qadat ash-shamsu an taghrub, ban yi sallar la'asar ba sai dab da rana ta kusa faɗuwa. Sai Annabi ya ce wallahi ma sallaitu, ni ban yi sallar la'asar ba, don kowa an bashi wuri. Sai Annabi ya ce to a nan yayi addu'a, mala Allahu buyutahum wa quburahum nara shagaluna an salatul wusta. Allah ya cika gidajensu da wato kaburburansu da wuta, sun shagaltar da musu gabarin sallar wusta. Wace sallah ce wusta? La'asar a wannan hadisi. Sannan kuma akwai wato Abi Yunus maulana Aisha radiyallahu anha. Aisha tace ka rubuta min Qur'ani, yana hafizi ne yana rubutawa. Sai ta ce idan ka zo hafizu ala salawati ka yi min magana. Da ta yi mata magana sai ta ce to ka rubuta hafizu ala salawati was salatul wusta, sai ce salatul asri. Wato bayan karanta wannan sai aka sa salatul asri, to sai aka rubuta. Aisha take cewa ni na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗin haka. To a nan aka ce salatul wusta, bayan a ce salatul wusta a ce salatul asr, ko dai a ce wato salatul wusta din ne salatul asr din fassara aka yi. Idan aka ce salatul wusta daban salatul asr daban, to sai a nema wa salatul wusta din guri ko kuwa. Amma wannan hadisi da muka karanta ya nuna mana salatul wusta shine wacce sallah? Salatul asr. Don yau gaskiya ruwayoyi da yawa sun nuna akan salatul asr. Ruwayar Bukhari da Muslim daga Abdullahi dan Umar ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, dalilai kenan da ake kawowa, alladhi tafutuhu salatul asr, mutumin da zai rasa sallar la'asar, bai yi sallah ba har lokaci ya wuce,